A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum. Ina mai gabatar da wannan shiri namu wanda muke amfanar da junanmu ta wajen tunatarwa akan abin da muka manta, ko akan abin da ya shige mana duhu, ko akan abin da ma ba mu sani ba, wanda zai taimaka mana a rayuwarmu ta duniyarmu da ta lahiranmu, wanda zai taimaka mana wajen dagiya da sani akan abin da ya shafi addinin nan namu na musulunci. Faɗakarwar yau da za mu yi shine za mu ɗauko hadisin nan na 21 na cikin arba'una hadisan, wanda wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake tambayarsa, yake cewa ya gaya masa wani abu a cikin musulunci wanda ba zai tambayi wani ba bayan shi. To shine hadisin da muke son mu ɗan yi faɗakarwa a kai, ko mu tunatar da junanmu, ko mu amfanar da junanmu fa'idar da take cikinsa. Wannan hadisin kuwa daga Amrata Sufyan bin Abdullah, Allah ya yarda da shi, daga gurinsa aka samu wannan hadisi. Gundarin hadisin inda ya zo a kalmar Larabci yana cewa: Qala qultu ya Rasulullah, shi sahabin ne ya zo ya ce, ya manzon Allah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan gairak. Ya manzon Allah, gaya mini wata magana ko wani zance wanda ba zan tambayi wani ba bayan kai. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qul, ka ce amantu billah thumma istaqim, ka ce ka ba da gaskiya ga Allah sannan ka daidaita. Wato abin nufi a nan wannan hadisi ko abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake gaya sahabin nan, in dai ya imani da Allah sannan ya daidaita, to fa ya gama. Abin da hadisin yake koyar da mu shine duk musulmin da ya kasance ya yi imani da Allah kamar yadda annabi ya koyar da mu, kai imani da Allah, ka yadda da shi, ka yadda da manzansa da manzanninsa da littattafansa, ka yadda da ƙaddara kyakkyawa da wacce ba kyakkyawa ba, sannan kuma ka daidaita. Daidaito shine ka bi umarnin Allah kamar yadda ya yi maka umarni da abubuwan da ya ce ka yi, sannan haninsa da ya ce maka yi ma iyaka kar ka yi, to kar ka yi. Sannan ka yi koyi da tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam yadda ya tafi da rayuwarsa a gidansa da rayuwarsa ta yau da kullum, ko yadda sahabbansa suka yi, ko yadda aka zo aka yi abu a gabansa bai ce ku bari ba. To wannan duk shine koyi ko tafarki na manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi wannan, ya kiyaye, ya tsaya akan wannan, to insha Allahu zai rabauta a duniyarsa da lahirarsa. To a matsayinmu na musulmi, in muka yi la'akari da wannan, za mu gane cewar addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne da ya fi kowanne a cikin addinai sauƙi, ba zafafa a cikinsa. Sai mu yi ƙoƙari, sai mu yi riƙo da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan mu bar duk wani abu da aka ce ya saɓa, ya zo da saɓanin koyarwar manzon Allah, to mu kiyaye shi. Insha Allahu sai mu rabauta. In dai muka bi wannan, hatta wannan matsaloli na rayuwa da muka shiga ɗimuwa da hauma-hauma, to insha Allahu za mu samu waraka. Rayuwarmu za ta zama sauƙaƙƙiya, za mu ji daɗi, da fatan za mu sami kyakkyawan ƙarshe. Sannan kuma hatta ƙunci na rayuwa da muke fama da shi, talauci ne, rashin zaman lafiya ne, da sauransu, fitintunu ne na zamani ta wajen gurɓacewar tarbiyya da duk wata hauma-hauma da ruɗuwa da muke ciki na rayuwar nan. Insha Allahu in dai muka bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mun gama. Da fatan ɗan tsokacin nan da muka yi ko tunatarwar da muka yi za ta zama mai amfani a duniyarmu da lahiranmu, kuma za mu yi aiki kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya warware mana matsalolinmu, Allah ya mana arziki Mayalwaci, madawwami a duniyarmu da lahiranmu, ya mana maganin matsaloli. Wassalamu alaikum.